Abu na biyu daga cikin sabuban da suke jawo yawan rashin jin daɗi a cikin aure da kuma mutuwarsa shine su'ul ikhtiyar, shine rashin iya zaɓen abokin zama. Ni ina gani aure, idan mutum zai aure ba kawai yana neman ruwan kashe wuta ba ne. A'a, mutum yana neman abokiyar zama ne wadda a jikinta za a samu as-sakina, a jikinta za a samu almawaddatu war rahma. To ba kowa ce za ta iya cika wannan ba. Ka yi haƙuri ko da za ka daɗe ba ka yi aure ba kana neman irin wannan. Ya fi maka akan kai auren a yi wannan a saka, a sake yin wannan a saka, ko kai auren baka ji daɗin baka ce bari in ƙara wata ko zan ji daɗi. A'a, ka tsaya ka tabbatar da cewa ka darje sai ka samu wadda a jikinta za a samu as-sakinatu wal mawaddatu war rahma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi irin matar da za a zaɓa, kuma ya faɗi irin mijin da za a zaɓa. Matar da za ka zaɓa ita ce matar da ka ga alamar za ta zama fasalihat qanitat hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Ka ganta nagartacciya ce, ka ganta mai kaskantar da kai ce wadda idan ka ce ta yi za ta yi, idan ka hana za ta bari, kuma ka ganta mai mutunci ce, mai kare mutunci ce. Duk mace da ta haɗa waɗannan abubuwan guda uku ita ce zatuddin. Ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Hurairah ya ce ina horonka da ka nemi mace irin wannan. Idan ka yi kuskure baka nemo ta Allah ba a lokacin da ka zo neman aure, to kar ka yi kuka da Allah lokacin da ka zo auren ya rikice maka, sai dai ka yi kuka da kanka.